Al'umma a Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tun bayan da aka wayi gari ranar Talata daga nan sabon farashin litar mai a ƙasar. Masu gidajen mai sun fara siyar da litar mai akan naira 617 zuwa naira 630 kan kowace lita bayan samun sabon farashin litar man. A wani zama da Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya ta yi a yau, wani ɗan majalisa a zauren Majalisar Wakilai ta ƙasa ya kai ƙuduri domin ganin an dakatar da ƙarin, sai dai majalisar ta yi watsi da ƙudurin nasa. Su kuwa ƙungiyar malaman kwalejin ilimi ta ƙasa ta umarci mambobinsu da su fara zuwa aiki sau 2 a mako maimakon sau 5 ranakun aiki. Har ma ta ce ba za ta sauya daga matakin da ta ɗauka ba har sai gwamnati ta ruɓanya albashinsu da kaso 200, domin an ruɓanya farashin litar man da kaso 250 cikin watanni 2 na sabuwar gwamnati. Al'amarin tashin farashin litar mai ya janyo hauhawar kayan masarufi da sufuri, wanda hakan ya sanya mutane ƙaƙanikayi. Wasu daga cikin 'yan ƙasar nan sun bayyana halin da suke ciki a yanzu.
Wannan kwata-kwata ba mu ji daɗin wannan tsarin ba.
Wannan abu ya ba wa mutane mamaki, saboda yawanci mutane tunaninsu cewar
Gwamnati ya kamata ta tausaya mu 'ya'yanta ne, in ba ta tausaya mana ba babu wanda zai tausaya mana. Ba inda za mu je, inda za mu je a faɗin duniya a matsayin baƙi muke.
Gaskiyar magana ya ɗaga jama'a hankali, ba ni kaɗai ba ma, saboda wallahi tallahi inda za a kai ka a naira 100 sai ka biya 300 ko 250.
Lokacin Buhari mun sai fetur naira 250. Yanzu mun same shi a naira 620. Abin da muke buƙata ma a ce ya kafin mu bar wannan mai girma Ahmed Bola Tinubu ya bari a kai naira 1000. 'Yan Najeriya sai san cewar Tinubu yana da adalci, Buhari bai da adalci.
To mu dai gaskiya, mu dai wannan dai mu a matsayin talakan Najeriya gaskiya a tunanin gaskiya kamar bamu da yancin kanmu da gaskiya. Sai gaskiya mu a tunanin wahala kawai muke sha, dan gwara mu ce gwara da akan yanzu.
To ai yanzu ma mutane ba sa hawa mashin din saboda tsadar wannan bala'i da Allah ya dora mana a wannan tayar. To gashi nan yanzu sai kai ta yawo, ka sai mai 700 ba kaɗan, ka zo ka ɗauki fasinja, wani ma ya roƙe ka Allah annabi shi bai ci abinci ba, ka kai ɗan gurin zai nemi abincinsa ba a samu ba. To yanzu mu wannan gwamnati haka muka zaɓe sai mana.
Kama da ma amma tura ma ta sutura babu yanzu ma ba a maganan ma sutura, abin ma da za a ci ma shi ake ma bayani yanzu.
Kawai magana sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda transportation yayi yawa, ka samu misali ka samu 1000, ka yi transportation na 1000, me za ka yi gida?
Tafiya a kafan ni kamar wani sauƙi na samu ni kuma ko ba kama, amma ba yanda ka so ba.
Domin ji daga ɓangaren ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa, mun tuntuɓi shugabanta na shiyar Arewa Alhaji Bashir Ahmad Dan Malam domin jin sanadin sabon farashin litar man. Sai dai duk ƙoƙarinmu na ji daga gare shi ba mu same shi ba domin bai amsa kiran wayarmu ba. Ko da yake kamfanin mai a Najeriya ya ce za a iya ci gaba da fuskantar hawa da saukar farashin litar man, kasancewar gwamnatin tarayya ta zare hannunta daga cikin lamarin. Idan ba a manta ba a baya kafin rantsar da sabuwar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ana sayar da litar man kan naira 185 kan kowace lita. Bayan da aka cire tallafin man fetur an tsayar da sabon farashi naira 540 kan kowace lita. A kwanakin baya an yi ta yaɗa jita-jitar cewar ana ƙoƙarin kai farashin litar man sama da naira 700, zargin da ƙungiyar dillalan man fetur ɗin suka musa. Gwamnoni a baya sun yi ta ƙoƙari don ganin an cire tallafin man fetur ɗin, domin a cewar su hakan ne ya sa gwamnati ba ta zagewa domin yi wa talakan ƙasar aikin da ya kamata. Ko da yake gwamnatin tarayya bayan cire tallafin ta ce talakawa za su ga amfaninsa a nan gaba, domin tallafin da take fitarwa baya zuwa ga talaka illa wasu tsirarin mutane ne kaɗai ke amfana da shi, kuma za ta juyar da kuɗaɗen ta yadda za a yi aiki wanda talaka zai mora. Sakamakon cire tallafin man fetur ɗin, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin raba naira biliyan 500 ga 'yan ƙasar domin rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur. Ko da yake shugaban ya ce za a yi nazari domin sake duba kuɗaɗen da za a raba. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.